Sani kwanan nan maganan haraji ta taso, wanda ta tashi hankalin mutane masu ƙarya da Arewa. An zo ana ta ƙarya cewa Arewa za ta cutu, wanda kowa ya riga ya sani dama Arewan tana cikin cutuwa, sai dai idan an ɗauko wani abu ta ƙara cutuwa bayan cutuwar da take ciki. Shi wannan harajin da ake ta magana a farko, da yawan mutane sun ɗauka cewa a'a, ba a fara biyan harajin ba ne, yanzu ne za a ƙaƙaba ma mutane shi su fara biya. Bayan ba haka magana take ba. Dama harajin nan, in dai kana ta'amuli ka sai kaya, tuni dama shi wannan harajin ana biyan shi wannan haraji ɗin. To, yanayin yadda naga hankalin mutane ya tashi, kowa yana ta magana, kowa yana ta maganan Arewa, na ce kai co, ina ma a ce yadda mutane suka yi wa matsalan nan ca ta maganan haraji, ina ma a ce 'yan Arewa tintini sun yi ca akan matsalar tsaron da ta fara damun su kafin matsalan haraji. Don ni dai ban san wata matsala da 'yan Arewa suka cutu da ita ba kafin wannan matsalan irin matsalar tsaro. Kuma ko an kau da matsalan haraji, an ce kar a yi ta, an soke ta, ma dama da wannan matsalan tsaron, to fa Arewa tana cikin cutuwa fa. A wannan shine abin da ya kamata a ce farko mutanenmu sun fara yi. Na ce ina ma a ce a baya 'yan social media mu da duk wanda ya miƙe yanzu yana maganan Arewa, ina ma a ce haka aka miƙe, kowa yana ta magana akan matsalar tsaron nan da yadda za a kawo ƙarshen ta. Ina ma a ce haka aka yi, ina ma a ce haka aka yi. A jihar Legas, kamar yadda 'yan uwa suka sani, kamar yadda na faɗa, ƙalubalen da wannan sifikan bayan da za a rage ta ba daga nan ba ne, kamar daga can ne, ba daga nan ba ne. Jihar Legas yanzu, idan jihar Kano tana son rabano da gaske, me yasa masu kuɗin jihar Kano suka gina kamfanin nukan a Kano, suka tafi Legas suka je suka gina? Me yasa? Mu daina yaudarar kanmu, mu dawo mu faɗa ma kanmu gaskiya. Eh, yanzu shi wancan da ya tafi ba ya yi shekara 8 ba, daga cikin abin da zai taimaki Arewa ba akwai janyo ruwa daga teku a kawo shi nan ba? Eh, me yasa ya ki tsayawa a janyo ruwan daga teku a kawo shi nan Arewa don Arewa ta rayu? Balma hasali, hanya daga nan zuwa Abuja, hanyar da bata kai kilomita 200, shekara 8 ya kasa mana hanya don Arewa ta rayu. Eh, me yasa? Ai an san dai wani mai kuɗi a Kano wanda aka ce duk Afirka ba mai kuɗinsa. Da Allah da ya tashi gina kamfanin naka, in jihar Kano tana buƙatar haraji, a Kano ya gina su ko a Lagos ya je ya gina su? Me yasa bai gina kamfanin nakan a Lagos a Kano ba? To dawo, duk gwamnonin mu a baya haka suka dinga yi. Mutum ya hau gwamna ya shekara 8, sai ka ji an ce ya tafi America, ya tafi China, zai je zai gayyato wasu kamfanin naka za su shigo. Har ya shekara 8 ko kamfani ɗaya ba zai kafa a jiha ko ba. Kuma sannan ya yi yawo tsakanin America da Ingila da Japan da ina ne, da sunan zai kawo construction company, zai zo zai investing, amma ba a yi komai ba. Saboda kuka bari aka kashe wutarku, su suka raya tasu. Kai Alhaji ka sani, a lokacin da Arewa take rasa wuta, akwai wuta a Lagos, dole kamfanin nuka su tashi daga nan su je Lagos su kafa. Saboda haka yanzu duk wani wanda kaga ya minki yana maganan kishin Arewa, inda gaske suke yi, to su dawo matsalar farko tukunna. Wannan matsalar da ta damu Arewa ta tsaro, a haɗu kowa ya ba da gudunmawarsa a magance ta. Don wallahi komai za a kafa a Arewa, duk yadda za a yi kishin ta ci gaba, billahi lazi inda matsalar tsaron nan ba yadda za a yi ta ci gaba.
Ba kuma wani mahaukaci da zai ɗauko dukiyarsa daga ƙasar waje ya zo investing a inda ya san akwai rigimar tsaro, ba zaman lafiya. Eh? Sannan in ba ku iya aiki ba, shi wanda ke kai yanzu ya nuna muku cewa in an samu dama ga irin yadda ake amfani da damar. Nan gaban Allah ya ara ma mutanen ku dama, in za su yi amfani da damar sai su yi wa, sai su yi amfani da ita. Ana cikin wannan yanayin tare da baƙin ciki mai tsanani, yanzu abin da hasashe ke magana, yanzu kusan shekara ɗaya muka ɗauka muna magana akan harkar tsaron nan, a daidai lokacin da muke kiran mutanen nan muna cewa 90% na 'yan bindigan nan iyayensu na da rai, kuma tare da lalacewarsu da kake gani haka suna mutunta malaman addini. A zo a zauna da mutanen nan a kawo ƙarshen matsalar tsaron nan. Wasu na cewa a'a, sai an yaƙi. A daidai lokacin da wasu muke cewa ba zai yiwu ba, dole sai dai a magance matsalar nan ta yaƙi, ba ta magantu ba. Ana cikin wannan yanayin, yanzu ga wani bala'in wanda ya mafi wannan rigimar harajin da kuke magana yanzu a kan shi, shine maganan gayyato Faransa za ta zo za ta yi bestin na kafa sojojinta a arewacin Najeriya saboda wannan matsalar taku ta tsaro da ta ƙici ta cinyewa. Sanda muke cewa a yi sulhu a magance matsalar nan, da an zauna da mutanen nan an magance matsalar nan, zai ba Faransa dama ta shigo da sunan za ta bestin ɗin sojojinta a arewacin Najeriya inda ake da matsalar tsaro? To wannan shine haɗari mafi girma yanzu. Ni dai yanzu ka san cewa a daidai lokacin da an yi rigima ga 'yan IPOB nan suna ɗauke da makamai, ba a je an yi base an kafa sansani na sojojin Faransa ba a kudancin Najeriya don ta maganin 'yan IPOB. Ga Sunday Igboho da ya mayar da kashe al'ummar Fulani sana'a shi, ba a ɗauki sojojin Faransa an je an ajiye ba ta basing a yankin Yarbawa don ta maganin Sunday Igboho. Ga 'yan Niger Delta da ake fama ake rikici da su, ba ajiye sojojin Faransa ba a can don ta maganin sojojin wa, ta maganin 'yan Niger Delta. Babu yadda za in goyi bayan a ce a zo a ajiye sojojin Faransa a nan, wanda na san cewa waɗanda za ta kashe 'yan uwanmu ne musulmi za ta kashe a nan, a daidai lokacin da ba a je an ajiye su ba a can don su kashe wa'incan. Kuma me ya janyo wannan? Rashin tsayawa mu tashi mai abin da ya kamata don magance matsalar tsaron nan. Yanzu da ita ake so a yi amfani a zo a ƙaƙaba mana mutanen nan a wannan yankin a yanzu. To da haka wanda suka ce sai an yaƙi, to yana daga cikin natijar yaƙin yanzu, tunda waɗanda ake cewa su yaƙe su idan ana ganin sun kasa, to bari a gayyato muku na waje su shigo yankinku da sunan me? Da sunan yaƙi. Sanda muka ce muku yaƙi ba zai magance matsalar nan, wasu suka ce sai dai a yaƙi. To gayyato sojojin Faransa yanzu a kawo mana su yankin nan, wannan yana daga cikin sakamakon natijar yaƙin, wanda wannan bala'in yanzu fa ya fafi maganan wannan harajin da mutane suke hayaniya yanzu fa. Eh, to wannan bala'in yanzu, amma ka duba ka ga yadda mutane suka tada jijiye su wuyarsu akan maganan me. To yanzu duk wani wanda yake kishin arewa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ƙungiya ce ta addini kaga ta ja bakinta ta yi shiru akan wannan abun, billahi lazi ƙarya suke, ba sa kishin al'umma, kuma wallahi jagorancin da suke wa addini ba dan al'umma suke yi ba. Wannan shine yanzu abin da yake tafiya, wanda ya zama wajibi mu faɗa muku abin da ke tafiya. Kuma sanda muka ce muku yaƙi ba zai magance matsalar nan ba, wasu suka ce sai dai a yaƙin. To yanzu kawo waɗannan sojojin yana daga cikin natijar na yaƙin da kuka ce sai an yi. Ita ce kuma mun har gobe har jibi ba mu yadda cewa yaƙi shi zai kawo ƙarshen matsalar nan ba. A ci gaba da bin hanyoyin da ya kamata a bi. Kuma duk wanda ya miƙe yanzu ya ce maka wai shi ɗan kishin arewa ne, wai arewa yake kishi saboda arewa yake, tun daga 'yan majalisun har sama har ayo ƙasa da gwamnonin, in dai da gaske suke yi wannan maganan harajin dan arewa ake yi, to ga wata matsala wacce ta fi kuma harajin ma matsala, a tashi a yaƙe ta. Amma la duk wanda kaji yayi shiru kan wannan matsalar yanzu, Kuma ya ce maka wai dan arewa yake, billahi lazi ƙarya ne. In ka gan shi a can ana rigima da shi, ka tabbatar kasuwar buƙatarsa ce je makalkale ma, ba maganan arewa yake yi ba. In mutanenmu sun gane, sun gane. In ba su gane ba, wannan ya rage nasu. Ni dai yanzu mutum a ƙasar nan, ko arewa ne shi, wallahi bai sai nuna min arewa ba. Ko kafar gawa ne shi, bai sai nuna min arewa ba. Ka dai san kafar gawa ita ce kullum arewa take kallo ko? To ko kafar gawa ne mutum yanzu, bai sai nuna min arewa ba. Yanzu yankin Birnin Gwari kawai yanzu da muka bibiya, ka ajiye, kar a tafi maganar Zamfara ko a tafi maganar Katsina ko Neja ko Sokoto ko jihar Kebbi, ka ajiye nan kawai. A Kaduna ma kakkai kudanci, dawo yankin Birnin Gwari kawai. Idan ka dawo yankin Birnin Gwari kawai, a nan ariyar akwai kacalloli kamar haka. In an ce kacalla, kalma ce da take nufin shugaba ko dagaci ko mai anguwa, ma'ana dai shugabanci take nufi. Sau da akwai waɗanda su sun jahilci kalman kacalla, da sun ji an ce kacalla wani sai su ɗauka to ɗan ta'adda ne. A kalma ce ta shugabanci, kamar yadda ake cewa alarai ne. To a cikin waɗannan ɓangarorin kaɗai akwai Kacalla Jambros, akwai Kacalla Bingil, akwai Kacalla Kaduna, akwai Kacalla Haruna, akwai Kacalla Masta, akwai Kacalla Ciyaman, akwai Kacalla Bege Bagure, akwai Kacalla Malam Ali, akwai Kacalla Ana Ruwa, akwai Kacalla Sale, akwai Kacalla Mudi, sannan akwai Kacalla Mai Malfa, sannan akwai Kacalla Alhaji Kada, akwai Kacalla Awwalu, akwai Kacalla Bahagu, sannan akwai Kacalla Ridwan, Alhaji Ridwan, sannan akwai Kacalla Mai Martaba, sannan akwai Kacalla Hana Kewa, sannan akwai Kacalla Ɗan Rani, sannan akwai Kacalla Giwa, sannan akwai Kacalla Dogo Mai Rasha. Wayannan a fa yanki area ɗaya, wayannan fa duka shugabanni ne, kowa da yara a ƙarƙashin shi. Eh, in ka kira taron su ka ce su zo, kana gayyata, sai ka ga lokaci ɗaya sama da mutum 1000 sun zo. Kun ce ba za a zauna da su ba sai dai a yaƙi. To faɗa mu wannan fa, na faɗa maka na location ɗaya ne fa. Eh, mutanen nan duk yadda kuke ganin su haka, suna mutunta malaman addini, suna sauraron su. Sun ce in dai ba yaudarar su ake so a yi ba, a shigo da malaman addini cikin matsalar nan. Me dalilin da yasa in ana so a kawo ƙarshen matsalar nan, tunda ba za su saurari kowa ba sai malaman addini, da ba za a amfani da malaman addini ba? Me yasa? Eh, wadaka ita ce maganar da za mu faɗa muku. Duk wani wanda ya miƙe yana maganan arewa, ɗan waye ɗan waye shi, a in dai maganan kishin arewa ake yi ko ana wa arewa, farkon abin da yake damun mu yanzu, duk abin da kake so za ka gina wa arewa na ci gaba a lokacin da ta rasa aminci ta fuskar tsaro, billahi allazi ƙarya kake, ba za ka iya gina komai ba, ba abin da za a iya gina. To dukkan waɗannan shugabannin da yanzu aka tashi ana ta hayaniya ana cewa arewa za ta cutu, to ai dama yanzu tana cutuwa da matsalar tsaro. To a tashi a fara magance matsalar tsaron kafin kowane irin abu. Mu shine kiran da muke. Wadaka in an abin nan, su waɗannan muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su, ya dawo da su kan hanya. Kira ba za mu daina yi ba har sai in mun fahimci an kai irin matakin da Annabi Nuhu ya kai. Tunda shi da yi wa'azin, ai da aka kai matakin, Allah ne madaukakin sarki ya faɗa mai, ya ce ya bari. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. To mu kuma tunda ba wahayi za a yi mana ba, sanda yanzu ake da ɗan raguwan zaman lafiya, za mu yi ta wa'azi. In mun ga an shiga fitina lokacin da wa'azin bai da amfani, sai mu kama bakin mu mai shiru. Duk abin da ya kamata mu faɗa kafin a shiga fitinar da tafi wannan, mun faɗa. Mu dai mun sauke nauyi, sai mu koma gefe, sai mu ci gaba da kallon yadda al'amura za su zama hatta ya ƙadi Allahu amran kana mafa'ula.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Sannan ba yadda za a yi a bar yankin nan a haka, a hauka suke yi. Yanzu ana maganan fa cewa wannan rabanin da aka zo harajin nan ake magana, ita jihar Lagos kaso nawa take samarwa cikin 100 na harajin nan da ake raba? Alhaji, ku ne kuke bin lissafin kuɗi, ka san mutun da ba kuɗi muke da shi ba, sai dai ko kuwa kaso nawa take samarwa? Su mutanen namu nan me yasa ba su gina kamfanin nakan da za su samar wa da kansu haraji ba? Ka gani? Kamfanin nakan din yawanci me? To, ba su gina ba a nan, sun je sun gina kamfanin nakan a can. Ka gani? Haka inda gaske suke su dawo nan su gina, ko kuma inda gaske kuke in wani ya gina a nan ku ba shi gudunmuwar da yankin zai ci gaba, ba bakar hasada ta sa mutum ya gina abu kuma ku zo ku sai an kashe abu. Kamfanin nika an rufe su. To, yanzu ku dawo nan Kaduna, tsakaninku da Allah a jihar Kaduna kamfanin nika nawa ake da shi suka mutu? Eh? To, kamfani nawa ake da shi a nan Kaduna wanda an bar kamfanin nikan sun mutu? A shi wannan dubbe da cikin kishin arewa, kuna da kamfanin nika, ku bari kamfanin nikan ya mutu, sai yanzu kai wasu su zo su data da ƙura da sunan arewa. Wala wayannan da kuke gani galibi suna hayaniyan nan, suna maganan arewa, billahi lazi abin da suka ɗauka su ne arewa, su ne arewa. Kuma kuskure sai dai yadda hali an riga an yi, sai dai a jira hatta ya qadi Allahu amran kana mafa'ula, shikenan kawai. Kuma ni na faɗa, wayanda suke tunanin ai Allah ya kai mu 2027 ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai wannan mai kalmasasshiyar hula an kada shi. A Allah ya kiyaye. Eh? Allah ya kiyaye. Dan kai baka san gwamnati ba, mu mun sani. Dan kai baka san ƙarfin ta ba, mu mun sani. Yawa. Shi yasa yanzu ka duba wannan matsalar da ta taso, abu ne ko bincike mutanen mu ba su ma san yadda abu yake ba, ko aka hau hayaniya da zage-zage. Shi yasa wani lokaci maimakon in matsala ta taso, masu magana a social media akan matsalan yankin nan daban, masu bi ta ƙarƙashin ƙasa don su yi mai aiki daban. To sai mu zo mu tare kan social media da na manyanmu da na tsakiya da na ƙasa, banda zagi ba abin da ake. Duk wanda zai buɗe baki ya magana, maimakon ya magana ta ilimi akan abin da yake magana ba zai ba. Yana buɗe baki yana magana, sai ka gane kai maganar da yake yi kawai ya ji wani ya faɗa ne, shi ma ya a rayu zu yana tawa yana ta yi. Kuma abin da ya faru kenan kwanan nan akan maganar harajin nan da ta taso, sai da mu muka je muka bi diddigin abu, muka binciko ya abin yake. Kuma wallahi ku guji afkawa mutane akan mutuncinsu. Na rantsi da Allah, wayannan shugabannin da kuke kallon su a matsayin lalatattu na ƙarshe, wallahi sai ka zo ka yi sallah da azumi da zakka da ibada, a je lahira a kwashe ladan aikin da kai a ba su, saboda zagin wasu ba tare da sun cancanciwa ba, sun cancanci zagi. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Mu dai za mu faɗa wa nasahatu lakum walakin la tuhibbuna an-nasi. Muna muku nasiha amma ba kwa son mutane ma, ba kwa son mutane masu nasiha. Wannan shine. Saboda haka da masu kuɗin da shugabannin da duk wani wanda ya ce maka yana kishin arewa a yanzu, to babban matsalar da arewa take fama da ita take cutuwa kakan babu kamar matsalar tsaro. Arewa tana buƙatar a zaunawa, to a fara dawowa a fara magance matsalar tsaro kafin a tafi rigimar haraji. Kowa an tafi an je an magance haraji, in yankin nan akwai wannan matsalar, billahi allazi har yanzu muna cikin matsala. In ka gane ka gane, in baka gane ba shikenan khalas. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Bari mu tafi littafi mu karanta mata yassara.